أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
Allah Maɗaukakin sarki muke yi magodiya da ya kawo mu wannan yini na Asabar a cikin ƙoshin lafiya da kuma rufin asiri da arziki. Muna roƙon Allah ya ƙara mana lafiyan ya kuma ƙara mana arziki. Allah muke roƙo da ya ƙara ma rayuwarmu albarka da kuma tsawancin kwana. Muna roƙon Allah kuma da ya ƙare mu da lafiya, ya kare mana duk ni'imar da ya yi mana. Shi kaɗai ke ba da ni'ima kuma shi kaɗai ke iya tsare ta. To muna roƙon Allah ya ƙara mana ni'ima ya kuma tsare mana duk ni'imar da ya yi mana. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu zaman lafiya da abin da lafiya za ta ci. Allah ya kare mu daga sharrin masu sharri a cikin wannan ƙasa da kuma wanda ma suke wajen wannan ƙasa. Allah ya kare mu baki ɗaya. To alhamdulillah, ci gaba ne da tafsirin Alƙur'ani mai girma daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Kuma cikin taimakon Allah Maɗaukakin sarki, a satin da ya gabata mun tsaya kan aya ta 88 a cikin Suratul Kahfi. Yau kuma za mu tashi kan aya ta 89. To amma saboda abin da ayar ta ƙunsa, wato daga aya ta 85 zuwa aya ta 88 ɗin, zan ɗan ƙara yin bayani don saboda abin ya tafi daidai cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki bayan ya wato ya yi bayanin wato haɗuwar Annabi Musa alayhi salam da Al-Khadir da kuma abin da ya faru a tsakaninsu. Domin shi Annabi Musa tambaya aka yi mishi a matsayin shi na manzan Allah wanda yake magana da Allah, aka tambaye shi, shin akwai wani wanda ya kai ka ilimi? Shi kuma sai ya faɗa abin da ya sani, cewa babu wanda ya kai shi ilimi, domin ai shi manzan Allah ne, saboda haka babu wanda ya kai shi ilimi. Shine sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, to don me ba za ka mayar da al'amarin zuwa ga Allah ba? Shine kuma sai yake nuna mishi wannan bawa daga cikin bayinmu, in ji Allah, ya ce atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Ya ce mun ba shi rahama daga gare mu kuma mun sanar da shi ilimi daga gare mu, irin ilimin da Allah bai sanar da Annabi Musa ba. Wannan haɗuwa mun ganta yanda haɗuwar ta kasance da kuma yanda rabuwar ta kasance, wanda a ciki mun fitar da fa'idoji da dama. Daga cikin fa'idojin yana nuna mana cewa ma'abocin ilimi sadauki ne, kuma shine suke cewa fasbir li jahlika in ya ce suke cewa fasbir li da'ika in jafauta tabiba wa qna' bi jahlika in jafauta muallima. In dai kai ka ce zaka wa likita wauta, to sai ka haƙura da ciwon ka ya kashe ka. Haka nan kuma ka haƙura da jahilcinka idan ka ce za ka yi ma malami jafa'i ko wauta, to sai ka haƙura da jahilcinka. To saboda haka malami yana da sharuɗan da yake da su, idan kuma ka zo aka gaya ma wannan sharuɗan to sai ka bi. Kuma komai da muka gani arziki ne, lafiyan nan kanta arziki ne. Abin da ake ce ma arziki shine duk abin da ke da amfani, abin da ke amfanarwa sunan shi arziki. To kada ka ɗauka kuɗi ne kaɗai arziki, ilimi arziki ne, ba ma arzikin da ya kai shi. Lafiya arziki ne, shekaru ma arziki ne, sana'a ma ka iya sana'ar da kake yi duka arziki ne. Kuma mu sani cewa Allah ya yi mu dole mu yi cuɗanni in cuɗe ka. Idan kai mai kuɗi ne, kana da buƙatar masu aiki, aikin da ba za ka iya ba, su kuma suna da buƙatar kuɗin don su samu su ci abinci.
Wannan abin da ya nuna mana daga cikin falalan, ya nuna mana falalar ilimi. Annabi Musa ya wahala, tanajin da suka yi na abinci ma suka rasa, haka suka ci gaba da tafiya cikin yunwa. Shi ya sanya ma bayan sharaɗin da ya mai, ya zamanto cewa sun nemi a ciyar da su a wani wuri, a wani gari da suka isa. Su mutanen suka hana su abinci. To ko da ya tada wannan katanga da ta karkace za ta faɗi, da ya tada ita sai ce da ka karɓi kuɗin, ya kasanto wannan da muke ma muna da buƙatar kuɗin don mu ci abinci da wasu hidindimu. To kaga wannan dai yana nuna mana wato cewa neman ilimi sai an wahala, kuma yana nuna mana darajar malami, kuma yana nuna mana cewa lalle ne ya wajaba sai an yi wa malami biyayya a wajen neman ilimi. To duk wannan yana daga ciki, kuma yana nuna mana wato illar saɓa wa malami, cewa saɓa wa malami ba abu ne mai daɗi ba. Malami wanda yake kan hanya ta daidai, idan ka saba mishi to abin da zai biyo baya asara ce. To duk wannan idan mun kalla za mu ga haka ɗin. To saboda haka daga baya sai Allah yake bayar da labarin Zulƙarnaini. To shi kuma labarin Zulƙarnaini abin da za a kalla shine wato Allah ya ba shi mulki, mulkin ma na duniya baki ɗaya. Sannan kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi mai horewa adalci, ya zama sarki ne mai adalci. To nan ana nuna mana cewa dama iko kenan, wato duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi shugabanci to baya riƙe shi riƙon sakainan kashi, wajibi ne ka riƙe da ƙarfi. Shi yasa ma umarnin da Allah ya mishi ya ce imma an tu'azziba wa imma an tattakhidha fihim husna. Ga wasu mutane da suke kafirai ba su kan musulunci, to ko dai kai musu azaba ko kuma ka zama mai kyautatawa a gare su, da an baka wannan zaɓin. To shine abin da musulunci dama ya tabbata a kan shi. In Allah ya ba musulmi ƙarfi, waɗanda ba musulmi ba za a kira su zuwa ga musulunci, a fahimtar da su musulunci. Idan sun karɓa a tafi da su a kyautata musu, idan kuma sun ƙi karɓa za a yaƙi, za a nemi su biya jizya kuma a tsare su a kyautata musu. Idan sun ce za a gwada ƙarfi to shine sai ya zamanto cewa a faɗa musu ta hanyar a karkashe su jihadi, bayan nan kuma su koma wurin Allah ya musu azaba. Wannan shine yake cewa amma man qala amma man zalama fa sawfa nu'adhibuhu thumma yuraddu ila rabbih fa yu'adhibuhu 'azaban nukra. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, abin da za mu yi, za mu kira su zuwa ga addinin musulunci, amma wanda ya zalunci kanshi ya tabbata kan shirka yake imani, to za mu kashe shi. Bayan nan sai ya koma zuwa ga ubangijin shi ya yi mishi azaba wacce take a barki ba za a iya juriya da ita ba. To wannan yana nuna mana izza ta musulunci. Yace amma wa amma man amana wa amila salihan, amma wanda ya yi imani kuma ya aikata aiki nagari, falahu jaza'an husna, wannan yana da sakamako wanda yake sakamako mai kyau, wato sakamako mai ƙayatarwa zai tarar a gare mu, wanda Allah Maɗaukakin sarki zai mai tanajin shi a gobe kiyama. Sannan mu kuma nan wata naqulu lahu min amrina yusra, zai tarar da sauƙi a dukkan al'amarin da za mu tarayya tsakaninmu da shi. Ma'ana zai tarar da adalci, zai tarar da zaman lafiya, za a rayu a matsayin 'yan uwa baki ɗaya babu tsagawa. To wannan shi ne ɗan tsokaci dama da na so na yi game da wato izza na ƙarfin mulki. Idan Allah ya ba musulmi, to Allah so yake a kira mutane zuwa ga addini, wanda suka karɓi addini kuma a kyautata musu, waɗanda suka ƙi karɓa addini a karɓi jizya a hannunsu, in sun ƙi biya a yaƙe su, in an yaƙe su suka mutu zuwa su tarar da azaba a gobe kiyama. Wannan kaga shine abin da musulunci ke tabbatarwa. Amma su da yawa ina faɗi, in ka ja yin irin wannan to dama ana maganar shugabanci ne. Kaga a nan ma maganar shugabanci ake yi, ba wai maganar wasu ne su tashi su yi da kansu ba. To na'am, sai aya ta 89, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أتبع سببا.
To bayan nan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wato an yi mana bayanin cewa shi an ba shi dama a doron ƙasa, Kuma komai Allah Maɗaukakin sarki ya sauwaƙe mishi samun shi, kuma an nuna mishi hanyoyin da yake bi wanda yake ƙara ƙarfafa mulkin shi da kuma yaɗa addinin musulunci da korar shirka da kuma kashe ta. To kuma an mana bayani cewa ya je ya tarar da mutanen da suke can mafaɗar rana, ya tarar da su. Bayan nan ga abin da Allah ya bashi na zaɓi, zaɓi biyu. To ya zaɓi cewa wanda ya doge kan kafirci bai karɓi kiran da muka mai na addini ba, shine ya cancanci mu kashe shi, mu yi mishi azaba, ya koma wurin Allah ya tarar da azaba wacce take abin ki. Amma wanda ya yi imani ya aikata aiki nagari, to wannan yana da kyakkyawan sakamako a wurin Allah, kuma lalle ne mu zai tarar da sauƙi na abin da za mu faɗi mishi. To sai Allah ya ce summa atba'a sababa. Sannan shi Zulƙarnaini bayan nan sai ya sake bin wato hanyoyi, ko ya sake bin hanya wacce ba hanyar da ya bi ta farko ba, nan wata hanyar zai sake, sai ya sake bin wata hanya, ya biyo wata hanya inda ta mai jagoranci har zuwa ga yammacin duniya. To yanzu kuma zai canza wata hanyar inda za ta mai jagoranci har zuwa ga ƙarshen gabacin duniya. Wannan shine abin da ya yi. Ma'ana sun mattaba tariqan ghayra tariqihi al-ula, sannan sai bi hanya banda wannan hanyar tashi ta farko, muttajihan yana mai fuskanta ila jihati shuruqi shamsi, zuwa ga wato shiya inda rana ke fitowa, domin ya fito daga inda rana ke faɗuwa. To yanzu ya canza wata hanya wacce za ta ji mai jagoranci zuwa ga inda rana ke fitowa, kuma wannan duka hanyoyin ya san su, Allah ya sauwaƙe mishi su. Wannan shine bayanin da tsarkakakken sarki yake ba mu a ƙarƙashin ita wannan kissa. Na'am.
حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا.
To wannan hanyar da ya bi, wato sai ya ci gaba da tafiya, shi Zulƙarnaini ya ci gaba da tafiya, tafiya mai nisa, tafiya wacce take yana ta bibiya ne domin tare da rundunonin sojoji yake tafiya, wanda yake buɗe garuruwa, yake yaɗa addinin musulunci, yake yaɗa adalci. Hatta idza balagha matli ash-shamsi, har sai da ya isa inda rana ke fitowa, inda rana ke hudowa, wajadaha sai ya tarar da ranan tatlu'u tana fitowa ala qaumin akan wasu mutane, lam naj'al lahum min duniha sitra, ba mu sanya musu wato shamaki na sitira ba a tsakaninsu da inda rana ke fitowa. Ma'ana ya tarar da su a haka, wato wurare ne ba wani abun da muka yi musu tanaji wanda zai tabbatar musu da inuwa, inuwan itatuwa ko inuwa na gine-gine da suka yi, wanda zai sha makance su daga wannan rana da take fitowa a kansu. Ya isa wurin. Ma'ana kenan sun mattaba, ma'ana kenan wasara ya ci gaba da tafiya, hatta idza wasala ila jihati matli'i shamsi, har sai da ya kai ko ya isa zuwa ga shiya ta inda rana ke fitowa, fi mar'al aini a ganin ido, fi mar'al aini a ganin ido, ba wai cewa ga ranan kana kallon ta zaka taba ta ba, a'a, a ganin ka na ido zaka ga gayi nan ta bullo, kamar yadda can inda ya je a ganin ka ido na ido za a ga ta nan ta faɗi, har sai da ya kai nan waje da shamsa sai ya tarar da ranan tatlu ala aqwamin, tana fitowa kan wasu mutane, lam naj'al lahum min duni shamsi ma yaqihim min albuyuti, ba mu sanya musu ba abin da zai kare su na kaman gidaje, wa min zilalil ashjari, da inuwa na itatuwa wanda zai zamanto ya kange musu zafi da tsananin hasken wannan rana, ba mu sanya musu haka ba. Ya isa zuwa wurin wa'annan mutanen. Na'am.
كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا.
Kazalika qad ahatna ko hamzan nan.
وقد أحطنا بما لديه خبرا.
Yace kazalika kamar haka, wato al'amarin shi ma'abocin ƙahonni guda biyu ko zamunna biyu, Wato qad ahatna, haƙiƙa mun kewaye da bayani daki daki, bima ladaihi, da abinda ke tare da shi na ƙarfi da kuma iko. Mun riga mun tsare, mun kewaye wato dukkanin haka. Duk abin da ma'ana yake gefen ma'ana kenan, wannan yana nuni da Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi ƙarfi, ya kuma ba shi iko ga ko'ina na abin da ke kewaye da shi. Allah ya ba shi mulkin duniyar baki ɗaya. Wannan abin da hakan yake nuna kenan. Ai kazalika, kaman haka ne amru sahibul qarnaini, al'amarin ma'abocin wannan ƙawanni guda biyu ko zamunna guda biyu. Wa qad ahata ilmuna, hakika ilimin mu ya kewaye, bi tafasili ma ladaihi, da bayani daki ɗakin abin da ke gare shi, min alquwwati, na ƙarfi, wa sultan, da kuma iko. Allah ya ba shi ƙarfi, ya kuma ba shi iko. Wannan ni'ima ce mai girma, Allah ya baka iko ya kuma baka ƙarfi. Domin Allah yakan ba mutum iko kaga kuma bai da ƙarfi, kaga ya zamanto kenan kaman mai sunan shi zakin da bai da haƙora. Mun fahimta ko? Ya zama zakin da bai da haƙori kenan. Ga ƙarfi Allah ya ba shi amma ba haƙora. Ko kaman shugaba ne, Allah ya ba shi shugabanci, kaga ya ba shi iko, to amma ba ƙarfi, bai iya komai, sai dai ga duk abin da aka yi ya shiru. Kaga ba amfani wannan shugabancin, gara ma ya sauka ya fi mishi alheri da ka dinga shugabanci baka da iko. Ko ne zamanto cewa kai shugaba ne amma baka da ƙarfi, Allah ya baka iko ai kuma babu amfanin ka ci gaba da shugabanci. In baka ba za ka tara ma kanka aiki a gaba. Mun fahimta ai ko? Za ka tara ma kanka aiki a gobe lahira. Amma an ka ce sa wannan sahabi da ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, kowa ana ba shi aiki na shugabanci, ni ba a bani ba, sai ce kana da rauni, kuma maganar shugabanci asara ne, nadama ne, kunya ce za a ji a gobe kiyama. Saboda haka kan ma ka yadda a saka shugabanci, ko dan komun kankantar shugabancin, domin kai baka cancanta ba, kai mutum ne mai rauni. Amma da yanzu yan Najeriya sun ɗauki darasi, sun ce su yanzu Allah suke so ya zaɓa musu. Mun gane ai ko? Yan Najeriya sun ɗauki darasi. Da sun ruɗe suka jajibo Muhammadu Buhari, sun ruɗe su ga ai sai shi zai yi. To daga baya suka ɗauki darasi, suka gane cewa abin da ya taimakon Allah ne. Mun gane ai ko? Yawwa, yanzu cewa da aka yi da san da yake kafin ya zama shugaba, da bai zama shugaba ba to da ya tafi lahira ana ganin ai mai gaskiya, mai gaskiya. Amma da ya zo shugabancin ya tafi lahira, fiye da rabin 'yan Najeriya ba su da mai gaskiya ba ne ba, kawai su a wurin su mai son rai ne. To shi yasa ba amfani mai rauni ya zama shugaba, bai da amfani. In ka san tun farko kai mai rauni, kakka yadda ka nemi shugabanci, bai da amfani a gare ka. Allah ya kare mu baki ɗaya. To na'am.
ثم أتبع سببا.
To bayan nan sai ya sake bin wata hanya, shine ma'anan wannan ayan. Ai su uku kenan ana faɗin mana irin ta ko? Fa atba'a sababa, thumma atba'a sababa, sannan kuma ya sake nanatawa yanzu thumma atba'a sababa, thumma atba'a sababa so biyu, fa atba'a sababa so ɗaya. To hanyar da ya ta bi ne. To yanzu thumma atba'a sababa, sannan ya sake bin wani hanya, wata hanyar da ya bi ta saba ma hanyar farko, ta saba ma hanya ta biyu. Wato kenan ya kasa abin tsakiya, abin ya zamanto cewa kenan ya gittawa ɓangaren gabas, ya gittawa ɓangaren yamma, duk da yayi hanyar da ta ratsa a tsakani, sai kuma ya bi wannan hanyar shi wato Zulƙarnaini. Mun fahimta ai ko? Wato ta inda ya gitta tsakanin gabas kenan da yamma, ya zamanto ya gitta ta tsakiya kenan, ya bi hanyar gabas daban, bayan ya biyo hanyar yamma, to yanzu kuma sai ya ratsa a tsakani, shine abin da yake faɗi. Na'am.
حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا.
To wannan kenan, kaga gashi har yanzu dai muna cikin zamani na technology mai ƙarfi, amma har yanzu wurin na nan a cikin duniya, kuma babu wanda ya isa ya ce ma ga wurin nan, inda wurin kenan da muke bayani. Mutane ne wanda sun ninka, kaga dai yanzu ana cewa mutanen duniya sun kusa kaiwa biliyan 7 ko? To su wa'annan mutanen sun ninka wannan adadin, suna nan a cikin duniyan nan kuma.
Suna nan a cikin duniyan nan, ma'ana suna nan a cikin duniyan nan inda kawai abin da ya hana musu kawai su shigo wannan wurin kawai da aka ɗan toshe kenan. Su ba su cikin daidai inda muke rayuwa na ƙasashe haka, amma akwai wani wurin da ya boda da su, suna nan sun yi boda da mu, amma ina wurin yake babu wanda ya isa ya gano wannan wurin. Kuma kullum yunƙuri suke na su rusa su shigo. Kaga suna nan amma ba a san ko ina ne ba, ba a san ina ne wurin ba. Wannan shi yasa al'amarin sai dai mu roki Allah Maɗaukakin sarki da ya anshi rayuwarmu akan addinin musulunci, ya kuma kare mu daga fitintunu. To bayan nan ya ce hatta idza balagha baina saddaini, har sai da ya isa tsakanin wa'annan duwatsu guda biyu. Yanzu wa'annan duwatsun guda biyu ne kaɗai suka hana su shigowa cikin nan inda muke. Wajada min dunihima qauman, sai iske wasu mutane a tsakanin wannan duwatsun guda biyu. Ya iske wannan mutanen tsakanin dutsen da ke ɓangaren dama da wanda ke ɓangaren hagu, ya iske wannan mutanen. La yakaduna yafqahuna qawla, kuma an ci wahala na saduwa da wannan mutanen, domin su ba su kusa su fahimci zance ba ma. Ma'ana an rasa wanda zai yi magana da su na a fahimci harshen da suke magana da shi. In gane ko? Wannan aya ta 93. Wasara, ya tafi, hatta wasala sughratan, har sai da ya kai wata wato kafa a duniya inda Yajuju wa Majuju suke, suna biyowa ta cikin wannan kafa su shigo wannan duniyar da muke ciki ta wannan kafan. Kaga nan mu ce kenan nan bangon duniya ko baina jabalaini, tsakanin duwatsu guda biyu. Fa wajada min qibalihima qauman, sai ga inda wato ke kallon wannan duwatsun guda biyu, sai ga wasu mutane. La yakaduna yafhamuna kalama gairihim, kuma su kwata-kwata a nan wurin duk inda mutane ba su fahimtar wani yaren da ake yi a duniya. Mun fahimta ai ko? Yana da wuya a yau ka je wata ƙasa a duniya, kowane yare ake yi a duniya ka ce an rasa. Yanzu a nan Najeriya duk wani yaren da ake yi, ko yaren Chinese ne, ko yaren Indonesia ne, ko yaren Faransanci ne, ko yaren Jamusanci ne, ko yaren da dukkan yarukan da ake a Europe, da dukkan yarukan da ake yi a Asian countries, a duka duniya, duk yarukan da ake yi a duniya, in ka zo Najeriya sai ka samu wanda zai magana da wannan yaren, kowane yare ne kuwa. Haka in ka shiga wata ƙasan. To amma su gaba ɗaya mutanen ba su fahimtar magana kowa a duniya, su daban suke a haka, an wahala wajen wato fahimtar su, ya tadda su. Mun gane ai ko? Na'am.
قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟
Qalu, sai su wayannan mutanen suka ce mashi Zulqarnaini. Mun gane ai ko? Suka ce mishi suka ce ya Zulqarnaini, ya kai shugaba, ranka ya daɗe, inna Ya'juja wa Ma'juja, wa'annan al'umma biyu, domin al'umma ne biyu masu yawan gaske wanda sun fi mutanen duniya yawa, su wannan al'umman biyu ga kuma ɓanna. Sai suka ce musu mufsiduna fil ardi, maɓannata ne a nan doron ƙasa, kenan suna shigowa suna musu ɓanna, ma'ana suna kashe-kashe da rushe-rushe da ɓanna iri-iri. Kaga kenan a wannan lokacin banda wannan da yanzu duniya an yi fama da su, kuma babu wanda zai iya da su, ba za a iya yaƙi da su ba. Duk wannan kayayyakin yaƙin da aka sama na zamani ba zai aiki a kansu ba. To suka ce suna ɓanna, ɓanna mai yawa, suna shigowa, akwai inda su suke raye, to amma suna shigowa suna ɓanna. Abin da suka ce kenan. To kaga wannan halittun suna nan yanzu suna rayuwa, kuma da ɗuwa suke yi, don su ma hayayyafa suke yi.
Su ma kuma wato jinsi ne na mutane, ba aljanu ba ne ba. A'a, jinsi ne na mutane, ba aljanu ba ne, mutane ne su. Suka ce mabannata ne a nan doron ƙasa. Fa hal naj'alu laka kharjan, to shin ma sanya maka jinga? Ashe ba ma sanya maka jinga ba, ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, akan ka sanya katanga tsakaninmu da su, domin suna zuwa suna karkashe mu, suna mana ɓanna, suna mana rushe-rushe da abubuwa iri-iri. Ba ma baka wani abu na jinga ba ka sa katanga tsakaninmu da su. Abin da suka ce kenan. Ai qalu ya Zulqarnain, suka ce ranka daɗe, inna ya ajuja wa ma'ajuja, su ya juju wa Majuju wayannan, sai ya ce yana nufin ya nuna ummataini azimataini min bani adama. Kun ji ko? Al'ummomi ne biyu masu girma daga cikin 'ya'yan Adamu. Wato su ma kamar yadda ake ce mana ɗan, kamar yadda ake ce maka ɗan adam, su ma 'yan adam ne, saboda haka mutane ne su. To kenan yanzu akwai wasu mutane da suna raye amma ba nan cikinmu ba, suna nan, kuma lokaci zai yi za su shigo nan cikinmu inda za su tarwatsa kowa. Mufsiduna fil ardi, mabannata ne a nan doron ƙasa, bima yaqumuna bi, saboda abin da suke tsayuwa da shi na ɓanna, min alqatl, na kisa, wa ghairihi, da wani shi. Fa hal naj'alu laka malan, ashe ba ma sanya maka dukiya ba, ala an taj'ala bainana wa bainahum hajizan, ka sanya shamaki mai ƙarfi ta inda ba za su iya hawowa ba dan tsawon shi, ba za su iya fasawa su biyo ba dan ƙarfin shi. Ya zamanto cewa mun sami lafiya kenan tsakaninmu da su. Ba ka mana haka ba ranka ya daɗe, abin da suke ce mishi kenan. Mun gane ko? Ina ga kaman sai kuma idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu wani sati sai mu ci gaba da wannan ɗin ko? Za mu tsaya a nan insha Allahu.